Cin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gudun zuwa kotu ya sa Adam A. Zango ya sake matarsa Safiya Chalawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shahararren jarumin Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 bayan ta yi yaji sakamakon rikicin da ya addabe su ya addabi auren nasu. Wata kwakwaran majiya ta kusa da Adam A. Zango ta shaidawa mujallar fim cewa jarumin ya yi sakin ne shekaran jiya Litinin, inda ya aika mata da takarda a gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Dama ya taɓa sakin ta tun tana amarya, amma bata kai ga koma gida ba, ya mayar da auren nasu. Saboda haka yanzu saki biyu ya tabbata, wanda ake gani daga wannan dai ba magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace ta shida da Adam A. Zango ya yi a rayuwar aurensa. Wata majiya ta shaidawa mujallar fim cewa da farko Adam A. Zango ya ƙi sakin matarsa Safiya Chalawa, duk da yake ta sha albashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Amma sai iyayenta suka yanke shawaran kai maganar kotu domin kashe auren. Da ya ji haka ne ya bata takardanta don gudun a yi fallasa, in ji majiyar. Idan ba a manta ba, a watan Fabrairu ne rikici ya kaure tsakanin ma'auratan guda biyu, Adam A. Zango da matansa Chalawa, inda Adam A. Zango din ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok kan yanayin zaman auren nasa. A bidiyon na tsawon minti 3 ya bayyana saɓani tsakaninsa da Safiya, wadda ya yi sanadin da ta bar gidansa. Bidiyon na kare kai ne daga zargin da matan tasa ta yi masa na kasa kula da gida a wani saƙon murya da turawa wata mata mai suna Antifati wadda take zama a Saudiya. Duk da yake Zango ya tabbatar wa duniya da cewa bai kai ga sakin Safiya Chalawa ba a lokacin, amma ya ce akwai yiwuwar zai sake ta din idan ba a sasanta ba. A lokacin da ya bidiyon, ɗumbin masu sharhi a social media sun nuna masa bai kyauta ba har ya fallasa asirin gidansa a kafar sada zumunta. Hakan yasa jarumin ya goge bidiyon a shafinsa. Bidiyon ya bazu a social media sosai kuma ya janyo cece kuce tsakanin masu sharhi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.